Sai Ubangiji yake cewa kuma wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillah. Na'am, to faɗin sa cewa ita zakka, dahir zakka ta tabbata ga waɗanda suka fuqara, mabukata, su ne talakawa da masakin da kuma amilina alaiha da wal mu'allafati qulubahum. To shi abin da Imam Bukhari zai a nan cewa faɗin sa da yake cewa wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillah, wayannan sun fi ukun cewa zakka ta tabbata gare su da arriqab wajen yan tabayi da kuma garimina, su ne mabarta, yawwa, wa fi sabilillahi da kuma wajen jihadi, wajen ɗaukaka addinin Allah. Na'am.
Mabarta.
Hmm? Shine wanda ake bi bashi. Na'am.
ويذكر عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ya ce wayu zukaru, wato nan ta'aliki na ta'aliki kenan basigata tamrid. Yawa, ana ambatawa daga Abdullahi dan Abbas.
رضي الله عنهما.
Allah ya dagare su.
يؤتق من زكاة ماله.
Yake cewa mutum yana iya yanta wuyayi daga zakkar da ya fitar daga cikin dukiyarsa, tunda Allah ya ce wa riqabi a cikin wannan sinfi ɗin nan guda takwas ɗin nan, wanda su ne wanda ake ba wa zakka. Yawwa, wanda a gurin kamar Imam Maliku a cikin sinfi takwas ɗin nan duk wanda ka ba wa yayi. Imam Shafi'i ne a gurinsa dole sai an haɗa wannan sinfi guda takwas ɗin nan. Yawwa, to shine nan wajen yake cewa wa riqabi, haka nan wato mutum zai iya fitar da zakkarsa wajen yan tauyayi.
نعم، ويولي في الحج.
Hakanan zai iya ba da zakka fil hajji, a cikin hajji, hajji wadda take ta faradi, yawa, wadda ta zama ta wajibi akan mutum, ba ya je ya je ya je kuma ka ɗauki kuɗin zakka ka bashi ya koma hajji ba. A in ya zamo mabukaci ne, talaka ne, to babu laifi a nan. Shi yadda ya kawo daga Ibn Abbasin, babu laifi ka ɗauki zakka ka bashi ya je ya soke faradi in ya zama ba yadda zai yi, mabukaci ne. Yawa, saboda fa hajjin nan fa dole ce. Yawa, yawanci a cikin arkanul islam kwabiyar ɗin nan jama'a da yawa wanda ana ganin mutane suna yin sa kusa da sha'anin hajji. In dai kana da hali, in dai kana da hali da za ka je ka soke faradi, to yana nan fa a kanka, yana nan a kanka. Kakkai da ka mutu baka je ka soke faradi ba. Walillahi alan nasi hijjil bait man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Saboda haka lalle in ka san kana da dama, Allah ya hore ma sabilan yadda za ka je ka tafi haji, to kai ƙoƙari ka biya ka je kai haji, ka je ka soke faradi. Yana nan akan ka, wajibi ne akan ka, sai dai in baka da hali kuma. Na'am.
وقال الحسن.
Yace Hassan al-Basri ya ce,
إن اشترى أباه من الزكاة جاز.
Yace idan mutum ya siyi babansa daga zakarsa, wannan ya halatta. Kawai sai kana yawo sai ka ga babanka an ribace shi a cikin bayi, ga zakka kuma, babu laifi ka ibi kuɗin zakka ka siyi babanka. To za ka bar mahaifinka ne malam uba?
ويؤدي في المجاهدين.
Ya ce haka nan ana ba da kuɗin zakka fil mujahidina, a cikin wanda suke masu ɗaukaka addinin Allah, su ne masu jihadi.
والذي لم يحج.
Da wanda ma bai taɓa yin hajji ba, amma idan ya zama fakiran ne sai ka bashi. Amma ya zama mawadaci ne, yana da halin da yadda zai yi mala, ai ba ka ɗauko ka bashi ba. Yawa, sai a samu wanda yake bai taɓa yi ba, shikenan sai a ɗauka sai a bashi. Yasa so da yawa wani zubin za ga wani Allah ya hore masa ya ta biya mutane umara, ai ta zuwa, ai ta zuwa. To wani zubin a samu wanda ba su je sun soke fadali ba, a dinga biyan suna zuwa suna soke abin da yake na wajibi a kansu. Abin da yake wajibi babban abu ne fa haji, yana daga cikin fa arkanul islam ƙwaya biyar. Na'am.
ثم تلا.
Sannan ya Hassan Basri ya karanta faɗin Ubangiji, innama sadaqatu lil fuqara'i, zuwa ƙarshen ayar har ƙarshe.
إنما الآية.
Shi yasa ya ce to da ya ce wal Hasan Basri da ya ce wallazi lam yahujja, da wanda bai hajji ba, sai ya ce amma fa iza kana faqiran, sai ya zamo idan in mabukaci ne, talakan ne, ya faqirun din ne.
نعم، في أيها أعطيت أجزأت.
Ya ce a cikin kowanne daga cikin wayannan, wato wayannan dangogi guda takwas da Allah ya faɗa, duk wanda ka bawa to shikenan ya isar, ya isan ma a cikin zakka. Ko ka samu fakiri ka bashi wanda ba shi da komai, yawa, ko kuma ka samu wanda yake muskini ka bashi, shi ma babu komai. Shi muskini ba wanda yake yawo akan hanya yake cewa a taimaka min saboda Allah da annabi ba, wannan ba muskini ba, shine muskini ba, ba ta nan ake muska da muskini ba. Muskini zaka gan shi wani zubin da yawa ma za gan shi da katuwan mota, wani ko kulle na yawo a mota, nan kuma motar ba tasa bace, ko kuma da gariga, amma abin da zai ci yau da gobe ma ba shi da shi. Ya fito bai ci da iyalansa ba, shi ma bai ci ba, shi da abin da zai ci. Da yawa wannan sai akwai miskinai haka sun ma fi yawa, wanda za gani cikin sutura da gida da komai, ana zaune a cikin mahalli ana menene, amma Allah miskini ne. Yawa, kuma shi ba zai iya fitowa ya ce a taimaka mun ba. Wani ƙarshen ta ma gan shi aikin gwamnati yake, a to aiki wani, a to a albashin da ake bayarwa isassa zai yi. To amma kuma jama'a saboda sutura da Allah ya masa, gashi a ofis ko gashi a kasuwa, sai ga jama'a ba za a iya faɗa kowa a ce lalle wane yana buƙatar ko zakka ce a bashi ba. Da yawa ya fi yawa a yanzu a haka, ga su nan da yawa ana gani, ga mutum ma'aikaci sosai ko ɗan kasuwa ne sosai, amma kuma ya kai a bashi zakkar. Ɗan abin da ake bashi ɗin ƙarshen ta in ya karɓa wani zubin kan awa ɗaya ma masu bashi sun zuƙi abin, yana karɓa albashin. To irin wannan a dinga faɗa kuwa da su, in za ka alheri a dinga faɗa da irin wannan ma a dinga taimaka musu. Yawwa.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن خالدا احتبس أدراءه في سبيل الله.
Ya ce shi Khalid dan Walid ai ya hubustar da silkensa ne a cikin ɗaukaka addinin Allah da suka nemi cewa ya ba da zakarsa. Ya ce to ai shi ya hubustar da shi a cikin ɗaukaka addinin Allah, duk mun bayanin wannan a baya.
ويذكر عن أبي لاس.
Ya ce ana ambatawa ne daga Abu Lasin, Allah ya ƙara masa yadda. Shi Abu Lasin ɗin nan malamai sun ce sahabi ne, ina daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
حملنا النبي صلى الله عليه وسلم على إبل الصدقة للحج.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, me ya ce?
حملنا.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke mu akan raƙumi na zakka lil hajji zuwa hajji.
على إبل الصدقة.
Kaga shi nuna kenan ashe zaka iya ba da ita zakka ka sarrafa ta gurin yin aikin hajji idan mutum ya zo mabukaci ne.
حدثنا نعم.
Na'am.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصدقة.
Daga Abu Huraira yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yin sadaka.
فقيل.
Zai iya yiwuwa sadaka ko ta wajibi ko kuma sadaka wadda take ta nafila.
فقيل.
Sai aka ci aka gaya shugaba alaihi salatu wassalam.
من ابن جميل وخالد بن الوليد وعباس بن عبد المطلب.
Ya ci aka ce da Ibnu Jamilin da Khalid dan Walidu da Abbas dan Abdul Muttalib, wayannan ai duk sun ki ba da zakka, sun ki bayarwa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما يكب ابن جميل إلا أنه كان فقيرا فأغناه الله ورسوله.
Ya ce shi Ibnu Jamil ai ba abin da yake yi face cewa da ya kasance mabukaci ne, fakiri ne, fa aganahu Allahu wa rasuluhu, to daga ba kuma sai Allah da manzansa kuma ya kawo masa arziki. Kun ji ba? Fa aganahu Allahu wa rasuluhu, sai Allah da manzansa ya masa arziki. Allah ya masa arziki, manzan Allah mai azurta shi. Allah manzan Allah ba shine wakin, ba shine shugaban mamlaka ta Ubangiji ba gabaki ɗaya. Duk abin da yake mamlakar Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to a damkar manzan Allah yake, shi yake tasarrufi da shi duk yadda ya ga dama sallallahu alaihi wasallama. Yawa shi Allah ba shi komai.
وأما خالد
Na'am, muje.
وأما خالد
Yace amma shi Khalid dan Walid,
فإنكم تظلمون خالدا.
ya ce haƙiƙa ku za ku zalunci Khalid ne.
قد اهتبس أدراعه في سبيل الله.
Ya ce ai da silkensa da kayan yakinsa duk wannan ya hubustar da su ne a cikin ɗaukaka addinin Allah, saboda haka babu zakka a kansu.
وأما العباس بن عبد المطلب
Ya ce amma shi ku Abbas ɗan Abdulmuttalibi
فعم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
to ku fa sani fa baffan manzon Allah ne. Kaga daga nan ma za ka san girman gidan annabi. Ya ce saboda ya tabbata wata ruwa ya cewa sai da na Umar aka tura domin ya sa'i gurin karɓo zakka. To da ya je ya samu sai da ya samu Abbasu, kamar sai ya dan wadda suka faɗa a cikin ruwayar kamar fa'agalaza, sai ya dan wato kamar kausasa wajen ya ba da haƙƙin Allah. Kaga shi ma yana kan gaskiya, shi ma yana kan gaskiya. To shine manzala ce amma Abbasu wa amma Abbas bin Abdul Muttalibi fa amma Rasulullahi, wannan fa babban manzon Allah, kamar ana cewa ku tausasa masa, fa babban annabi ne, babba ne na manzon Allah.
فهي عليه صدقة.
Ya ce to ai shi nan fahaya ita zakkar wadda ake nema a gurinsa, me ya ce?
ومثلها معها. فهي عليه صدقة.
Ya ce to ai wato matabbaciya ce a kansa, da sanni zai ba da ita.
ومثلها معها.
Da kwacancinta ma, ma'ana rubanyanta ita ma duk wannan ya tabbata a gare shi, zai bayar. Wasu kuma daga cikin su hufadan suka ce ma'anan nan wajen kamar yadda ya zo a wata ruwaya ta Darul Kudini, ma'ana cewa innal Abbasa, cewa shi Abbasi kadis talafna zakata malihi, wannan muranci zakar dukiyarsa a gurin mu yake, saboda haka mu za mu mai masa da wannan a gurin mu yake. Yawa ya zo ta ruwayar da wannan lafazin. Can kuma yadda zuwa cikin ruwayar Musulun yake cewa wa ammal Abbasu fahiya alayya, wannan zakasa tana kaina da kwatancinta, wannan abin yana kaina, ita ta Abbasu. Saboda sun ce saboda shi Abbasu ai kaga lokacin da aka yi Badar ya fanci sa Aqilu, ko ya fanshi kansa da Aqilu duk da dukiyarsa. To Allahu alamu dai. Na'am, muje.
تابعه ابن أبي الزناد عن أبيه.
Ya ce to wato shi Ibn Zinadi ya bi Shu'aibu gurin karɓar wannan hadisin an abihi, daga mahaifinsa.
وقال ابن إسحاق عن أبي الزناد.
Ibn Sahaqa sahibul Magazi ya faɗa daga Abu Zinadi shine Abdullahi bin Zakawana, ya ce ma'ana shi yadda anasar bin sai ce hiya alaihi, tana kansa.
هي عليه. ومثلها معها.
Da kwatancinta a tare da ita ɗin waccan ɗin duk suna kan shi Abbas ɗin, kuma zai bayar da sannu zai bayar.
وقال ابن جريج.
Ibn Jurejin ya ce
حدثت عن الأعرج بمثله.
Ya ce an zartar da ni daga Araju, shine Abdurrahman ibn Hurmuz, da kwatancin wannan.
باب الاستئفاف عن المسألة.
Ya ce babi kenan wato kamewa ga barin yin roƙo in ba a cikin wata maslaha wadda take diniya ba, mutum ya kame ga barin roƙo. Na'am, shi ba a son roƙo in ba ya kama ba. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce to wannan hadisin wato Imam Bukhari ya karɓe shi gurin babban shehin nan nasa Abdullahi bin Yunus Yusufa at-Tinnisi, ya ɗaga shi zuwa ga Ada'u bin Yazid al-Laisi daga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa wasu mutane daga cikin mutanen Madina sun roƙi shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa'adahum, sai manzon Allah ya ba su.
فأعطاه. ثم سألوا فأعطاهم.
Sannan suka kuma roƙi shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa'adahum, manzon Allah ya kuma ba su. Kasan manzon Allah sarkin baiwa ne, eh, ba a taɓa roƙar sa abu ba ya ce babu. Yawa to ai taskar Allah duk a gurin annabi take. Inda ma ana qasimun wa khazunun, ni ne mai rabo kuma ni ne ma'ajin taskar Allah ga baki ɗaya. Inda ma ana Qasim wallahu yu'di, sallallahu alaihi wasallama.
فقال ما يكون عندي من نعم، ما
Hatta na fi da ku.
Ya ce manzo Allah ya ba su, suka kuma roƙa, ya kuma ba su, har abin da zai ba su ɗin ya zama kuma abin babu abin.
فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم.
Ya ce ma ya kuni indi min khairin, ya ce abin da ya zamo gare ni min khairin na dukiya, inda ya zamo gare ni na dukiya, to ai ba zan ajiye shi gabarin ku ba, in hana ku shi, ba zan hana ku shi ba.
ومن يستعف يعفه الله.
Ya ce wanda ya nemi kamewa, wanda ya nemi kamewa gabarin roƙon mutane, to yi iffahullah, Ubangiji kuma zai azurta shi da kamewar. Sai Allah ya ba shi kamewa gabarin haram, gabarin kuma roƙon mutanen, wanda yake neman kamewa. Na'am.
ومن يستغن يغنه الله.
Wanda kuma ya nemi wadatuwa ga barin abin mutane, ma'ana yake bayyanar da wadatuwarsa ga barin neman abin mutane, to ya guni Allah, sai Allah ya wadata shi. Ba a son mutum kullum ya dinga nuna bukatarsa gurin mutane. Yawwa, ka dinga bayyana wadatuwarka ga barin neman abin mutane, sai ka fi mutunci ma a gurin mutane. Yawwa, ka guji abin da yake duniya, sai Allah ya soka. Ka guji abin da yake hannun mutane, shikenan sai mutane sai su soka. Yawa, kullum ka ce mutum bam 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 bam, dole zai kosa. Yawa, dole sai zai kosa. Allah ne kullum shi kai ta cewa ba ni ba ni, kuma ya ta miƙo ma, saboda shi ya cancanta a roƙa. Yawa, saboda komai nasa ne. Na'am. Isa a dinga wani zubin mu dinga daurewa. Yawa, in mutum ya rasa din, wani zubin a dinga daurewa, kakka dinga ta'arrudi ga wulaƙanta daga kana neman abin mutane, sai dai in ya zama dole din za a yi roƙon, ba a hana ba, sai ka yi, amma da sharaɗi. In za ka roƙa ɗin, ka roƙi mutanen kirki. Ka samu mutumin kirki wanda ba zai tona ma asiri, wanda ka tabbatar naka ne na Allah, kamar yadda muke nan yan uwa, ka ce da Allah malam, yau ka tashi gidan ba yadda za a yi, ba laifi ka ce da Allah ina so ka dan bani dan wani abu mana. Kai kuma sai ka rufa masa asiri, sai ka ɗauko sai ka bashi ɗin. Yawwa, wannan babu laifi. Yadda ya zo a cikin hadisin wannan Nasa'i, hadisin Farasiyu da yake cewa ya Rasulullah, na yi roƙo. Ya ce idza kunta sa'ilan labudda fas'al salihina. Idan ya zo babu makawa za ka yi roƙon, to nemi mutanen kirki ka roƙe su. Sai ka nemi mutanen kirki. Yawa, ko kuma ka tafi gurin hukuma. Babu laifi, sai ka je gurin hukuma. A to ai duk abin da yake hannunsu ba nasu ne, ba na al'umma ba ne. Sai ka je gurin hukuma. Kenan muna buƙatar kaza kaza da kaza kaza da kaza, akwai al'umma kaza kaza da kaza. Shikenan an ga wannan duk a gurin magabata. Nawa ba aibu ba ne.
ومن يتصبر يصبره الله.
Ya ce wanda kuma ya wanda ya daure, ya kallafa wa kansa dauriya ga kuncin rayuwa ɗin, amma ya daure. To mu je.
يصبره الله.
To Ubangiji sai azurta shi da haƙuri kuma.
وما أوتي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر.
Ya ce ba a taɓa ba wa mutum wani abu, a yi masa kyautar wani abu ba mafi alkhairi daga haƙuri. Ba a taɓa ba mutum wani abu mafi alkhairi kamar haƙuri ba. Malam, haƙuri da mutum ne da an ga karimin mutum. Shehu nan yana gama yana cewa tun da ake mutum bai taɓa cewa da na sani ban haƙura ba. Baka taɓa yin haƙuri ka ji kunya ba. Sai dai ya ce kai, ina ma na sani na haƙura. Amma ba a taɓa nadama a ce wai da na sani ban haƙura ba. Sai dai ka ce da na sani na haƙura. Shi kuma haƙuri, kana yin haƙuri gurin bin Allah. Ka daure kai ta bin Allah, kai ta bin Allah, kai ta bin Allah, gurin yin sallah, gurin bin iyaye, gurin kyautata wa al'umma, kai ta yi. Akwai haƙuri gurin nan. Sannan kuma akwai haƙuri gurin ka daure ka yi haƙuri ga barin saɓan Allah. Ka daure ga barin saɓan Allah, ka kame gabanka gabarin saɓa wa Ubangiji. Ɓangare na biyu kenan. Yawwa, musamman matashi wanda za ga yana cikin halin tasowarsa, abubuwa na shahawa-shahawi, ba faɗa wa haram, to wannan ka kame, ka yi haƙuri ga barin wannan. Ka kame zuciyarka, ka kame gabanka gabarin saɓa wa Allah. Wannan shine musulunci. Haƙuri na ɓangare na uku kuma, Ka yi haƙuri akan cutar da halitta za ta yi ma, ka daure, kar ya zamo daga an taɓa ka ka zama uwa dage ai ta faɗa da kai. A'a, ba a son haka. Ya zama an taɓa ka ka yi haƙuri. Sai dai an taɓa Allah da janibin manzon Allah ne, to annan ne kuma sai a ga fushinka. Ko an yi zalunci an taɓa al'ummar annabi, to a ga fushinka. Amma in zatin kanka aka taɓa, to wannan a ga haƙuri. Kaga ya tabbata a cikin hadisi, ana siffata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin hukunci dan an taɓa zatin kansa ba. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi hatta tunta haka hurmatullahi. Manzo Allah bai taɓa yin wani uquba ko hukunci dan an taɓa zatin kansa ba, sai dai an taɓa alfarmar Allah. To a nan mutum ba za a ga sauƙi ba. To kai ma haka za ka zama. In kai aka taɓa, ka yi haƙuri. Duk wanda zai cuce ka, zai zalunce ka, zai ma, ka yi haƙuri. Wa ma ba a yi ba. Duk gashi nan mun ga irin wannan a gurin sadatunmu, irin sai ya dace mu dinga ɗauka a gurin magabatanmu. Kakka ce an taɓa kai, ka ce ni waye da ba za a taɓa ni ba. To kai waye da ba za a taɓa ka ba? Ai dole a taɓa ka. Yawwa, duk mun ga wannan gurin magabatanmu. Shehu muna radiyallahu ta'ala, ina yawan faɗan haka, bawan Allah sun zauna da shi, ya gaggawa shehu magana, ya cakume shi ma, ya riƙe mar wuyan rigarsa. Amma ƙarshe shehu da ya masa wannan, shehu bai faɗa ba, shi mutumin ne zo ya faɗa ga abin da ya washe yi. Kuma tun daga nan shehu ya dinga masa alheri, ya dinga masa alheri, ya zama kuma na Allah. Ƙarshe har ya koma zuwa ga Allah. Duk mun ga wannan a gurin magabatanmu, a gurin shehi. Mun ga shehu radiyallahu ta baya so ma a zo a ga masa a ce wani ko yana kinsa ko kaza. Idan ku ta bayyana ta bayyana, to wannan mutumin zai sha shagalin alkhairi. Wani ya zo gurin shehu a ta sa ya dan furta wata kalma ko ta ɓacin rai, ko ya faɗi wani abu yadda magana za ta taso ce ya faɗi wata magana a kansa, to wannan mutumin ko zai sha lugudan alkhairi, kuma za a yi ta masa alheri. To haka ake yi in mutum ya ma shine wannan ita ce fa sunnar annabi. A taɓa ka, a taɓa ka, ka yi alkhairi. A ci mutuncinka, ka yi alkhairi. Wannan shine sunnar annabi. A zage ka, kai ka mayar da alkhairi. Amma ba a taɓa kai ta kumfar baki, mu za a taɓa, za a ga yadda za mu. A ba haka aka ce a yi ba. Sai kuma kayi kayi kayi, kaga ba ka iya haƙura ba, kuma sai ka zo ka ce ka haƙura. A'a, asabaru inda sadmatul ula. Yawwa, to shine mu je mu ƙarasa.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Na'am. Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
والذي نفسي بيده
na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa.
لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعلاه أو منعه.
Fa yas'al. Manzo Allah yake cewa wallahi, wallazi nafsi biyadihi, wallahi na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, wallahi ɗayanku ya ɗauki igiya ya je ya sassaƙo ice a bayansa, ya je ya ta'ammali da shi ko ya siyar da shi, shi ya fiye mal alkhairi da ya je gurin wani mutum fesa alahu ya dinga roƙonsa, mutumin nan ya bashi ko bai bashi ba, wannan ya fiye masa alkhairi.
حدثنا موسى حدثنا وهيب حدثنا هشام عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يأخذ أحدكم حبله
Ya ce daga Zubairu bin Awwami, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ɗayan ku ya riƙi igiyarsa ya zo da wani kushe na ice a kan bayansa, fai bi a ha ya je isiyar da wannan kushen dabino ya samu ɗan abin da zai masarufi da shi. Mu je.
فيبيعها
Ya siyar da ita.
فيكف الله بها وجهه.
Ubangiji ya kame fuskarsa, ma'ana mutuncinsa, da wannan abin da ya yi.
خير له من أن يسأل الناس أأتوه أو
Shi ya fi alheri da ya je dinga roƙon mutane, mutanen nan sun bashi ko ba su bashi ba. Wanda ko ice ne ka je ka ɗauka ka yanko kai wani abu da ka je ka fitar da kanka gurin roƙo gurin mutane.
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: سألت رسول
Fa'aɗani, ya bani.
ثم سألته
Sannan kuma roƙonsa, fa'aɗani, ya bani.
ثم سألته فأعطاني.
Na kuma roƙonsa, ya bani.
ثم قال: يا حكيم،
Sannan ya ce, ya ce, ya Hakimu,
إن هذا المال خضرة حلوة.
Ya ce ita wannan dukiya fa